Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 33. Murmushin nan nasa akan fuskarsa yake furta, akan sarautar nan babu abin da ba zan yi ba. Babu abin da ba zan sadaukar ba. Wannan karagar tawa ce, da haka na zaɓi rabu da ke muddin zan gaji sarautar mahaifina. Ya ƙara shi yana ɗan bubbuga fuskar ta irin yadda ake wa yara. Ya ci gaba da faɗin, Muhammadu is all yours. Ke kaɗanki sai yadda kika so ki yi da shi. Sai kamar Musa a tare, kana yanzu da ya ce, yaushe za a bani na ƙarshe tunda na sallama wa Mahmud? Ta murmusa ta ce, kar ka damu Prince, akwai farewell da za mu yi. Just make sure you didn't ruin our plan. Yazid ya murmusa ya ce, an wuce wannan ai, tunda har aka sako Zara a ciki. Ita ce raunin shi, ina mai tabbatar miki nan ba da jimawa ba, za ki ji ya tafi masarautar ku neman aurenki. Rahima ta kuma murmusa cike da jin daɗi, ta ce, at least burina zai cika. Na barka lafiya, Your Highness. Yazid ya jinjina mata kai alamun amsawa, murmushin nan akan fuskarsa. Cikin rashin fahimta Turaki miƙe tsaye yana furta, ba za ka yi haka ba, Your Highness. Don Allah ka sake tunani akan wannan hukunci da ka yanke. Your Highness, ba zai yiwu ka tafi yanzu ba, musamman yanzu da familinka suke cikin buƙatar ka. Ka duba ka ga halin da Jamal da Fuad suke ciki. Haka za ka tafi ka bar su? Sannan ina labarin neman haƙƙin mahaifinka da na matarka da kake? Ina maganar neman Jafar da kake yi? Shin duk ka mance da wannan? Za ka aje komai ka tafi? Your Highness, ina alƙawarin da kai wa Wambai? Are you going to leave all this behind? Sannan bayan duka wannan, ka zaɓi ka auri macen da baka so, ka tafi kai rayuwar kunci. Come on, Your Highness, think about all this. This is not the right time for you to leave. Katse shi Mahmud ya da faɗin, yes Turaki. Na zaɓi na bar komai behind for my daughter. Can't you see? I'm losing my daughter here. It's over. I've made up my mind. Zan auri Rahima, in ɗauki ‘yata mu koma Spain. Gara ta bar ƙasar nan Turaki. Ba na son mu kai matsayin da zan rasa ta gaba ɗaya. Zara kaɗai nake gani in tuna da Aliya. And nothing can stop me now, Turaki. Ka shirya, a cikin sati za mu tafi masarautar su Rahima, za mu je mu nemi aurenta. Taraki da ke dubansa cike da mamaki girgiza kansa kawai yake, hannayensa dafa da kunkumi. Ya kasa yarda da abin da yake ji daga bakin abokinsa. Ɗaki ne mai tsananin duhuwa wanda baka iya ganin komai ko da tafin hannunka ne, saboda tsananin duhuwarsa. Uban Doma ya sa hannu ya daki ƙofar, take haske ya bayyana. Cikin sauri ta sa tafukan hannayenta biyu tana rufe fuskarta. Uban Doma ya isa ya aje mata kwanon abincin da ke hannunsa. Ta shiga matsawa da baya, tsoro bayyana akan fuskarta. Lokaci guda Uban Doma yake furta, ki kwantar da hankalinki, kin kuɓuta daga hannun azzalumai, ni ba zan miki komai ba. Ya koma gefe ya zauna ya mata ƙuri yana duban yadda take ta jefa abincin a cikin bakinta. Hannu baka hannu ƙwarya, alamun ta galabaita da yunwa. Shi kaɗai sai ko mahaliccinsa ya san abin da yake kulla a cikin zuciyarsa. Ya sani duk duniyan nan yanzu giwa ba ta da wani burin da ya wuce ta sami Izzatu. Ba kuma zai bari hakan ta kasance ba, don shi ma yana da nashi shirin a kanta. Wataƙila Izzatu ta zamo sanadin samun ‘yancinsa. Ya saki murmushi a hankali, kana ya matsa kusa da ita. Ki kwantar da hankalinki, ba zan sake ɗaure ki da sarƙoƙi ba, kamar yadda nake miki a baya. Kin fahimce ni? Ba ta amsa shi ba, sai ci gaba da tura abincin da take a cikinta. Uban Doma ya miƙe ya fice daga ɗakin, ya kuma kulle ta, kana ya tafiyarsa. Yana ficewa mahaukaciya Izzatu ta tashi tana shafa ginin da Uban Doma ya aje ta a ciki a hankali, hawaye yana gangaro mata. Cokalin da Uban Doma ya kawo mata abinci da shi, ta soma karzar ginin tana saka hannunta tana gogewa. Cikin ikon Allah sai ginin ya soma ɓamɓarewa yana zubewa duk inda ta karje da cokali. Ta zauna sosai tana ci gaba da karje ginin, da iyaka ƙarfinta ba ta ji ba ta gani, sai aikin abu guda take karje garu. Ginin ko sai zuba yake, a hankali tana samun hanya. A can asibiti kuwa, yau aka saka ranar sallama Jamal. Shi kuwa Fuad har yanzu babu yadda yake. Ya farfado, amma da alama mugayen ƙwayoyin sun kuma juya masa kwanyarsa. Dole aka yi transferring ɗinsa zuwa psychiatric ward. Shi kaɗai yake buga kansa a jikin garu yana jin ciwo tun da ya farka. Aikin abu guda yake, babu magana ba komai, sai dukan kansa a jikin garu. Ala dole aka ɗaɗɗaure shi da manyan sarƙoƙi a fannin mahaukata wanda ke cikin teaching hospital ɗin. Giwa bata iya komawa gunsa ba, don ba za ta juri ganin ɗan nata a ɗaure a cikin sarƙa ba, cikin hauka tubura. Shi kuwa Jamal Allah Allah yake ya dawo gida, saboda duk dare akwai inda yake zuwa a cikin masarautar. Idan bai je ba kuma komai zai iya faruwa. Sai dai yana tunanin ta yadda zai soma shiga masarauta a matsayinsa na gurgu, masaki, a kan wheelchair. Hawaye masu tsananin ɗumi suka ciko idanun shi. Umaima da ke gefe ta sakar masa murmushi, ta ce, yaya, dakta ya ce yanzu zai sallame ka. Za mu koma gida. I will pack your belongings.
Ta ƙarashe tana mai isa inda kayayyakin nasa suke. Cikin rawar murya ya furta, "I can't, Umaima. Ba zan iya koma masarautar na a haka ba. Da Allah ki ce masa su damun da ƙafata." Ya ƙarashe hawa yana gangaro masa. Gaban wheelchair ɗin nasa ta ƙaraso, ta ɗan duka kaɗan ta ce, "Yaya Jamal, I thought we have already talked about this. Yaya, please ka karɓi ƙaddararka, babu wanda ya fi ƙarfin hakan. Tsautsayi yana kan kowa. Shin kana so ka zamo cikin mutane waɗanda ba sa karɓar ƙaddara ne? Yaya, kada ka zamo mai butulci ga mahaliccinka. Kaji, please." Ta ƙarashe kamar za ta yi kuka. Dubanta yake da idanunsa masu rauni, kana ya ce, "Na san kina faɗa min haka ne don kawai na ji daɗi. Amma babu wanda zai kuma accepting ɗina a yadda nake, ko da ke ce Umaima, ba za ki so ki auri na kashashe irina ba." Hawa yana gangaro mata take dubansa, lokaci guda take furta, "Ya Jamal, ina son ka. Ina son ka a duk yanayin da ka tsinci kanka a ciki. Ka daina doubting soyayyar da nake maka. Wasu lokutan ba appearance ba ne na mutum ake dubawa. Kyawawan ɗabi'u da halayya ake dubi. Mutum mai kyawawan ɗabi'u irin naka ba a sakaci da soyayyarsa. I love you, ya Jamal." Jamal ya mata ƙuri yana kallanta, zuciyarsa na masa wani irin sanyi. "Za ki aure ni a yadda nake? Kin amince da zarar mun koma masarauta a saka bikinmu?" Da murmushi akan fuskarta take jinjina masa kai. "Eh, yaya, na amince zan aure ka. Na amince a saka mana ranar aure." Ta ƙarashe murmushi akan fuskarta, hawa yana gangaro mata. Shi ma murmushin ya sakar mata, ya ce, "Na gode sosai, my love. I love you." Daidai nan dakta ya shigo da takardun sallamar Jamal. Sai zolaya Umaima yake yana daga yau ta daina yinin asibiti. A yan kwanakin nan 2 da Jamal ya yi, kullum can ne wajen yininta, wanda hakan sosai yake ɗebe masa kewa. A ɓangaren giwa kuwa abubuwa sun kuma rikice mata. Babu labari mai daɗi daga uban Doma ko Waziri game da neman Izzatu. Gashi gobe wa'adin da Tal'udu ya bata zai cika. Gaba ɗaya ta rasa ina za ta saka kanta saboda tashin hankali. Har wata rama da baƙi ta yi, ko fada ta bata iya fitowa, kullum tana cikin neman mafita. Babu abin da yake gabanta yanzu kamar ta ga Izzatu. Idan ka ga giwa za ka yi zaton ciwo take. Kowa a masarautar sabga gabansa yake da abin da ya dame shi. Yazid na ƙoƙarin yadda zai kawar da Mahmud. Kowa a masarautar sabga gabansa yake da abin da ya dame shi. Yazid na ƙoƙarin yadda zai kawar da Mahmud daga masarautar. Shi ma Mahmud ɗin yana ƙoƙarin ya ga ya shawo kan ‘yarsa daga ibtila'in da suka tsinci kansa a ciki. Tuni ya sanar da giwa ƙudurinsa na auren Rahima, sai dai bai sanar da ita ƙudurinsa na barin ƙasar tare da Rahima da ‘yarsa ba. Giwa ta yi na'am, musamman da ta ji za a haɗa da bikin aurensa da bikin naɗa shi sarauta ne, hakan sosai ya musu daɗi ita da Waziri. A ƙarshe za su rabu da Mahmud su huta, su kuma ɗora alhakin mutuwarsa akan matarsa Rahima da kuma yayarta Gimbiya Zinatu. Shikenan sun kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Shi kuwa Yazid bai nuna damuwarsa da batun naɗin sarautar da za a yi wa Mahmud a ranar bikin aurensa ba, tunda ya san shirin Mahmud ɗin na barin ƙasar da za su yi da zarar ya auri Rahima, dan ba zai jira a naɗa shi sarautar ba. A ƙarshe idan babu Mahmud, dole a naɗa shi Yazid ɗin a matsayin sarki. Ita kuwa Rahima tuni ta koma masarautarsu tunda aka soma batun aurensu da Mahmud. Gimbiya Zinatu ba ta sama ba ta ƙasa, burinta na mallakar sarauta ya kusa tabbata. Jamal ne a ɗakinsa, shi kaɗai sai kai komo yake yi da sandarsa ta crutches, yana zillumin abin da ka iya zuwa ya dawo bayan kwanaki 2 da ya shafe bai je inda ya saba zuwa a cikin masarautar ba. Idan ya mutu fa? Wata zuciya ta ce, idan ya mutu shikenan ai hutunka ne, tunda dama can ka ce da giwa ka kashe shi. Sannan Umaima za ta zamo taka kai kaɗai har abada. Kaga kenan mutuwar tasa za ta fi maka. To amma idan bai mutu ba fa? Kai, ai babu hanyar ma da zai samu ya gudu. Bayan allurar gusar da hankali da yake jibga masa, haɗi da ƙwayoyin da yake narka masa a ruwan shansa, ba zai taɓa iya guduwa ba. Lokaci guda kamar wanda aka tsikara ya isa jikin durowa ya janyo, ya ciro wata doguwar sirinji ya zuƙi ruwan magani, ya ɗaga ta sama yana kallo, kana ya saki murmushi. A hankali ya kaɗa sirinjin daidai lokacin da Umaima ta ƙwanƙwasa ƙofa, hannunta ɗauke da tray na fruit. A ɗari Jamal ya saurin mai da sirinjin cikin durowa, ya juyo yana tambayar wane ne? Umaima ta ce ita ce, daga nan inda take tsaye a bakin ƙofa. Sauri sauri ya mai da abubuwan da ya ɗauko, kana ya isa ƙofar dafa da crutches ɗinsa, ya buɗe mata murmushi a kan fuskarsa. Murmushin ita ma ta sakar masa, wanda ya koma yaƙe. Kana ta ce, na ga ka bar falo, na ce bari in hauro maka da shi. Tunda ka hana kuyangin gidan nan shigowa sashenka, kuma lokacin shan maganin ka yayi. Kuri ya mata, yana jin daɗin yadda take nuna damuwarta a kan shi. Lokaci guda ya kauce ya bata hanya, ya ce, "Please come in." Umaima ta jinjina kai ta raba shi ta shige a hankali, kana ta isa ta aje masa tray ɗin.
Jin ƙarar rufe ƙofar ya sa ta saurin juyowa, alamun tsoro fal a fuskarta. Murmushi ya sakar mata yana mai dogarowa inda take, ya ce, "Na ga yanayinki ya canza, ko tsoro na kike?" Ta kuma sakar masa murmushi da ya fi kama da yaƙi, ta ce, "A ayaya, ka sha maganinka kafin lokaci ya ƙure." Ya jinjina mata kai alamun to zai sha. Sana a haka Giwa ta shigo sashen. Kallo ɗaya ta yi wa Umaima ta watsar. Umaima ta sinne kai ta gaishe ta. Dan tun bayan da suka soma soyayya da Jamal nauyin Giwa ya ƙara a idanunta. Ta yi excusing ɗinta kafin ta fice, Jamal na biye da ita da ido. Umaima na ficewa Giwa ta ce, "Kai, me yarinya nan take a ɗakinka?" Ya kuwa watsa mata harara, dan yanzu kallon arziki bai shiga tsakaninsa da mahaifiyar tasa. "Ba abin da ya dame ki ba ne," ya faɗi yana mai juya mata baya. Giwa ta ƙarasa sosai cikin ɗakin, haɗi da furta, "Tun wuri ka janye wannan shiriritar da kake. Babu mai baka auren Umaima." Kai kawo yake yana dubanta, kana ya murmusa kaɗan, ya ce, "Da gaske mami?" Ya kuma murmusawa kaɗan, ya ce, "Kin makara. Na riga na gama miki biyayya muddin kika yi gangancin yunƙurin dakatar da aurena da Umaima. Yau ɗin nan ba sai gobe ba, zan sanar da su Galadima batun aurena da Umaima. A taƙaice, a tare da na ya Muhammad nake so a haɗa." Giwa ta farzar da huci kaɗan, ta ce, "Gwarzo na, kalle ni nan ka ji. Ni fa ban ce kada ka yi aure ba. Amma da ka ɗan sarara ka sake duba ko za ka samu wata. Ni na tabbata ba wata soyayya ba ce tsakaninku da Umaima, shakuwa ce kawai." Wani irin duba ya watsa mata, kana ya saki murmushi ta gefen bakinsa. Ya ce, "A yanayin da nake ciki, har cewa kike na tsaya na sake duba? Bayan na san babu mai ƙaunata tsakani da Allah a yanda nake? Mami, kuma akwai, ni bana son kowa sai Umaima, kuma dole ne a saka aurenmu lokaci guda da na yaya Mahmud. Tunda ni da ita mun sasanta juna, kuma duka abin da ya ɗaya ne mami. Ni da Umaima duka ‘ya'yanki ne. Idan har zaki amince yaya Mahmud ya auri ‘yar kishiyarki, na tabbata zaki amince na auri ɗiyar ɗan uwanki. Sai dai kuma idan akwai abin da kike ɓoye min, wanda ni kaina ban sani ba mami." Ya ƙara shi yana mai tsare ta da idanu. Ganin ta kasa magana ya sanya shi sakin murmushi. Ya ce, "Na san baki fata dark secret ɗinki ya fara bayyana. Don wallahi if you try something funny, zan baki mamaki. Irin wanda baki taɓa zato daga gare ni ba." Ya ƙara shi yana sakin huci. Idanu waje Giwa ke dubansa, zuciyarta na wani irin bugawa. Yazid ya mata barazana, yanzu ga Jamal ma yana yi mata. Wannan wace irin rayuwa ce? A ce ‘ya'yanka na cikinka na maka barazana? Bayan duk sadaukarwa da take saboda su ne, da samun ingantacciyar rayuwarsu? Ta haɗi yawu da kyar, kana ta murmusa ta ce, "Yadda kake so gwarzona." Tana kaiwa nan ta juya ta fice cikin sassarfa. Jamal ya bi ta da idanu har ta ɓacewa ganinsa. Kana ya ɗauko syringe ɗinsa da zimmar ficewa. Yana riƙe da syringe ɗin ga kuma crutches, hakan ya sa ya yi losing balance, allura ta karkace ta soke shi a cinya. Ya saki ƙara yana zubewa a wajen riƙe da cinyarsa inda allura ta soke shi. Kankace me, idanunsa sun soma lumshewa ya zube a wajen. Cikin sa'a ta ci gaba da kankare ginin, har ta soma jin wani irin yanayi a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Bata fasa abin da take ba, ta ci gaba da yi. Ko Allah zai bata dama ta gudu. Ginin ya yi dogon rami da kana iya hango ɗaya ɓangaren, duk da ba wani sosai ba. Idanunta ta leƙa a jikin ramin. Ga mamakinta ɗaki ta hango iyaka ganinta. Duk da akwai duhuwa sosai, sai dai kamar tana iya jiyo sautin numfashin mutum yana fitarwa da kyar. Zuciyarta ta kuma yankewa. Ta ƙara manna ƙwayar idonta a jikin ramin, kamun daga sama ta ji an taɓa ƙofarta. Ta yi saurin komawa ta zauna a mazauninta, haɗi da toshe ramin da take karjewa. Uban Doma ne kuma shigowa ya aje mata abinci mai ji da lafiya, har da ruwan sha, kana ya kuma ficewa. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali, ta koma jikin ramin ta ci gaba da karjewa sannu a hankali. Bauchi. Fitowa ya cikin shigarsa ta tafiya ofis. Ya leƙa kicin ko zai ganta, don wasu lokacin ne yake tadda ta tare da Iya Larai, saboda akasarin lokuta tare suke ayyuka. Bai tadda ta ba, sai Iya Larai da take sauraron shirye-shiryen safiya a rediyo. Gaisawa suka yi, sannan ya tambaye ta momi. Iya Larai ta ce tuntuni ta wuce ofis. Ansar ya jinjina kai ba tare da ya kuma cewa komai ba. Iya Larai ta fahimce shi sarai, Muhibba yake son tambaya. Ta ɗan ɗaga murya ta ce, "A kawo maka shayin naka ne?" Ya girgiza kai, idanunsa na ga wayar salulansa yake furta, "A'a Iya Larai, na gode, azumi nake." Iya Larai ta ce, "Af, ashe fa yau Alhamis, ai na mance azumin Alhamis da Litinin baya shige ka. Ka gaisa da mutuniyar taka ne? Tana ciki, yau duka bata fito ba." Janye idanunsa ya daga sikirin ɗin wayar ya ce, "Amma lafiya bata fito ba?" "Eh to, ka san tunda ta dawo daga makarantar nan, gaba ɗaya mun rasa gane kanta. Amma dai jiya da daddare na ji ta ce da Hajiya yau za ta koma makaranta, saboda jarabawa da take gabatowa."
Bai ida sauraron Iya Larai ba ya sa kai ya shige cikin sauri. Iya Larai ta bi shi da kallo haɗi da girgiza kai a hankali. Ƙofar ɗakin nata ya tsaya yana ƙwanƙwasawa. A zatanta Iya Larai ce take ƙwanƙwasawa. Da ɗan ɗaga murya ta ce, "Shigo abinki, haɗa kaya nake." Aya ta yi wa kalaman nata ganin wanda ya turo ƙofar ya shigo. Da ɗan kau da fuska kaɗan haɗi da furzar da iska. Murya can ƙasa ta gaishe shi. Ya amsa yana mai bin jakar kayanta da kallo. "Me yasa kike haɗa kaya? Ina zaki?" Ya mata tambayoyin a tare. Idanunta na ga wani ɓangaren take furta, "Zan koma masarauta ne." Dafe hannun ƙofar yana dubanta. "Me? Masarauta kuma? Me zaki? Na zata mun gama magana cewar ba za ki koma masarautar ba." Katse shi dai da faɗin, "Na canza ra'ayina, zan koma." Murmushin da ya fi kama da yaƙi Ansar yayi, kana ce, "But abin da ban gane ba shine, me za ki koma yi can?" "Zan koma ne in gyara abin da na ɓata. Ba zan iya zama a nan ba alhalin ina sane da cewa na ɓata tsakanin ya da mahaifi. Ya kamata in koma na gyara abin da na ɓata." Farzar da huce a karo na biyu, yana mai girgiza kai yake furta, "Kin yi hakan ne a bisa rashin sani, Muhibba. Ba kya buƙatar ki koma. Ya kamata mu ba da hankalinmu kan batun aurenmu da ke karatowa. Akwai magana da nake so mu yi da ke dama." Amma sai ta katse shi da faɗin, "Kan Hamida? Kar ka damu, ba ka da matsala da ni. Taimako na kuka yi. Don haka duk wani condition da za ku gindaya min zan ɗauka. Na sani Baffa Yawala ya amince da aurenmu ne. Da sharaɗin shi ma za ka auri ‘yarsa Hamida. Haka ne?" Ansar ya shafe fuskarsa da tafukan hannayensa haɗi da gyara tsayuwarsa ya ce, "Ba haka ba ne, Muhibba." "To yaya ne? Ka fahimtar da ni. Shikenan da an taimake ka sai a ce rayuwarka ma sai yadda aka so za a tsara maka? Ba ina cewa kar ka auri ‘yar uwarka ba ne." Katse ta da faɗin, "Hibba, please, listen to me first. Wannan ba yi na ba ne, ko ba yin momi ba ne. Hibba, idan ta ni ne ba zan auri ‘yarsu ba, amma sai dai momi ba ta buƙatar wani tashin hankali a halin yanzu. Shi yasa ta ce na amince da auren Hamida." Murmushin da take ne ya katse shi, ta sa bayan hannunta ta goge hawayen da suka gangaro mata. "Kar ka damu, baka da matsala daga ɓangare na. Abin da kawai nake so shine ka bani na je na gyara abin da na ɓata kafin magana aurenmu. Ko ba komai babu wani zaɓi ga wanda ba shi da sauran fata." Yadda ta yi magana kamar saƙo take ba shi a dunƙule. Ya mata ƙuri na 'yan daƙiƙu. Kana ya girgiza kai ya ce, "Ban fahimce ki ba. Wanda ba shi da sauran fata kamar yaya?" Ta ƙaƙaro murmushi haɗi da girgiza kai. Ta ce, "Rayuwar da kake mafarkin samu wanda ba za ka taɓa samu ba. To duk rayuwar da ka tsinci kanka a ciki, sai kai fatan Allah ya sa hakan ya zame maka alkhairi." Janjana kai Ansar ya ce, "Rayuwa da ni ne ƙaddara? Ko dai rayuwa da kishiya ne ƙaddara? Ko dai kina da wani abin da kike mafarkin rayuwa da shi ne? A matsayin ma'aurata, ƙaddara take yunƙurin hana yiwuwar hakan. Muhibba, wanne ne a ciki? Talk to me. Answer me. Do you love me or someone else?" Tambayar da ya mata ta haifar mata da wani irin faduwar gaba. Ta ɗago daradaran idanunta tana dubansa, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Murmusawa ta yi kaɗan. "Ya kake magana haka? Ni kuma soyayya da wani? Sanin kanka ne bayan iftila'in da ya auku da ni. Na ɗauki lokaci mai tsawo kafin na amince akwai wata abawa ita soyayya tsakanin mace da namiji. Ban san soyayyar kowa ba sai taka, yaya Ansar. Me yasa kake tunanin ina da ‘yancin yin soyayya da wani bayan kai?" Ta ƙara shi hawa yana gangaro mata. Cikin sanyin jiki Ansar ya duka a gaban ta ya ce, "Muhibba, kina da dama da zaki soyayya da duk wanda kike so, ba lallai sai ni ba. Muhibba, ina son ki, ina ƙaunar ki. Ban kuma ce lallai sai kin so ni ba. Kuma ki daina ɗaukar kanki a matsayin wacce aka taimaka, dole ta yi duk abin da muke so. No, kin wuce haka a wajenmu. Kin cancanci farin ciki ke ma. Idan kika ce ba kya so na, I can understand you." Ya ƙara shi cikin rawan murya. Kore ta yi masa hawa yana kuma gangaro mata. Ansar ya yi ƙoƙarin saita kansa, ya ce, "Idan kin gama packing ɗin mu je na maida ki. Zan iya cancelling ɗin duk appointment ɗina na yau." Ta yi saurin miƙewa tana girgiza kai, ta ce, "No, kar ka damu. Zan je bakin hanya yanzun nan, na san ba zan rasa motar Jos ba. Bai kamata ka dakatar da aikinka ba sabida ni." Ya girgiza mata kai yana mai shafa wayar salular da ke hannunsa, ya furta, "I insist. You first, before anything else. And it's not safe nowadays. Kuma yanzu hawa mota akan hanya hatsari ce. Idan har shiga motar haya ya kama dole, to ya fi dacewa ki je tasha ki shiga motar da za ta tafi garin direct." Jiki a matuƙar sanye ta ƙarasa shirin nata. Ya janyo jakar kayanta, waya manna a kunnen sai ke furta, "Eh doc, eh wallahi, tafiya ce ta gaggawa ta taso min. Ok, to shikenan, babu matsala. Za mu yi magana later. Yauwa, thank you." Ya ƙara shi magana yana mai ficewa. Tausayinsa ya lulluɓe ta gaba ɗaya. Ansar ya cancanci farin ciki. Shi da mahaifiyarsa mutanen kirki ne. Ko da a ce ba ta son sa, Tabbas za ta iya sadaukar da soyayyarta ta amince ta aure shi, domin shi ɗin ya yi mata dukkanin wani halacci. So tari za ka so abu babu alkhairi a cikinsa, sannan so tari za ka ƙi abu kuma shi ne mafi alkhairi a gare ka. Za ta ci gaba da addu'a Allah ya sanya aurenta da Ansar ya zamo alkhairi, ya kuma zamo shi ne silar mance duk wani kunci na rayuwarta da ta taɓa tsintar kanta a ciki baya. A haka suka ɗauki hanyar Jos, duka su biyun babu mai walwala a tare da shi. Sanda suka isa ya fakin a inda ya saba yin fakin, ya juyo ya ɗan dube ta, kana ya sakar mata murmushi. Idan har dawowarki don gyara abin da kika ɓata shine kwanciyar hankalinki, na amince da hakan. Allah ya baki nasarar cimma burinki cikin sauƙi. Da murmusa kaɗan ta ce, na gode yaya Ansar. Na gode da fahimtata da kake a kowane lokaci. Sannan ina mai sanar da kai, da zarar na koma Bauchi ku yi shawara da momi ku yanke ranar aurenmu. Duk lokacin da ya kwanta maka, ni kuma na yi na'am da hakan. I'm ready to be yours. Ta ƙara shi murmushin ƙarfin hali akan fuskarta. Jan abin yayi kamar wasa, ya kuma gyara zama yana dubanta. Are you serious, Hibba? Murmushi akan fuskarta ta jinjina masa kai alamun tabbatarwa. Shi ma murmushin yayi, ya ce ba zan ce miki komai ba yanzu. Domin ban san ta inda zan so mu haɗo kalaman farin cikin da na tsinci kaina a ciki ba. The only abu da zan iya faɗa miki yanzu shine, na miki alƙawarin ba za ki da na sanin aure na ba insha Allah. Ta murmusa tana mai da kai ƙasa, ta ce ya kamata ka ɗauki hanya kan rana ta yi maka sosai. Ya jinjina mata kai haɗi da ɗaga mata hannu alamun salute. Ya ce an gama Your Highness, yanzu nan ma kuwa. Mai ta murmusa ta yi masa fatan sauka lafiya. Kana suka yi sallama ta ɗauki hanyar cikin masarautar, gabanta na tsananta faɗuwa. Hamshakan motoci na alfarma da ta gani barbaje a cikin masarautar ya sanya ta ci gaba da tafiya cikin sanyin jiki, tana kuma bin motocin da ido. Ga dogarai da fada ko ina suna gyara kimtsi. To, yau kuma me ke faruwa a cikin masarautar? Ta furta a hankali. Can ta hango shi cikin shiga ta manyan kaya, farar shadda ƙal, yar ciki da babban gyare, ga kuma farin rawani kunne biyu a kansa. Sosai kwarjininsa ya kuma fitowa. Wani taku yake irin na asalin jinin sarauta, wanda babu sirki ko gauraya a cikin shi. Ta yi tsaye tana dubansa, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Sai fadanci ake masa, masu sarauta na take masa baya. Tana gani aka buɗe masa rantsatsiyar SUV fara ƙal, ya shiga ciki, Turaki ya shiga ta ɗaya ɓangaren. Shi ma ya shiga irin ta masu mulki. Hadiminsa ya shiga gaban motar bayan ya gama buɗe mai gidan nasa. Sauran masu sarauta su Waziri da Galadima su ma suka shiga sauran motocin. Yayin da motar security ta soma ficewa daga cikin masarauta, ana baza hadiman iko. Ta bi su da kallo har suka fice. Kana ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta nufo cikin fada. Tana tafa ne ta hangi Uban Doma sai waige-waige yake, a yayin da hankulan jama'a masarautar ya karkata ga fatan sauka lafiya ga Yarima Mahmud, ko mu ce Sarki Mahmud mai jiran naɗi. Haka kawai ta ji tabi bayan Uban Doma ta ga me yake shiryawa. Tarƙashi. Masu saurare, ina su Yarima Mahmud suka nufa ne? Ko dai za su neman auren Gimbiya Rahiman ne? Sannu Muhibba, daga sauka kin fara aiki. Ga dukkan alamu dai, mission ɗinki bai ƙare ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.